محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan wata bid'a daga cikin bid'o'i da aka haddasa a cikin musulunci daga baya ƙwarai, bayan masu albarka sun riga sun wuce. Wannan bid'a ko ita ce bid'a ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a fara shi ba sai da masu albarka suka wuce. Don haka waɗanda suka ƙirƙiro shi ba su cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabo a kansu, waɗanda Annabi ya ce khairun nasu ƙarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Saboda an fara shi cikin mi'atun rabi'a, wato ɗari na ɗaya da na biyu da na uku sun hurce, sai cikin ɗari na huɗu aka fara maulidi. Kaga masu albarka sun tafi. Ma'ana waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida da falalarsu sun riga sun hurce, sannan ‘yan baya suka zo suka kirkira maulidi. ‘Yan uwa musulmi, bayan mun sani cewa yana daga cikin lazimman son Annabi sallallahu alaihi wasallama bin umarnin shi. Bin umarnin Annabi yana cikin lazimman son Annabi. Ba shi yiwuwa ka ce kana son Annabi amma ba ka bin Annabi. In kana son Annabi kan biya ta ka gai. In ko baka bi Annabi ba, ko ka yi rantsuwa kana son Annabi, sai a ce ƙarya ka kai, rantsuwa ƙarya ce. Ba ka da alaƙa da son Annabi tunda baka bi Annabi ba. Da nisanta hanin Annabi, abin da Annabi ya hana, wannan yana daga cikin lazuman son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi Annabi kuma ka nisanci abin da ya hana. Kuma daga wannan muka sani cewa rayar da tarurruka don zikirin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam bid'a ne. Rayar da tarurruka saboda zikirin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam bid'a ce, kamar yadda mallaman Allah masana addini sun ka bayyana. Mallaman gaskiya, ba mayaudara ba, ba 'yan kabo-kabon ilimi ba, mallaman da aka ce mallamai na hakika ne, sun bayyanar da cewa tarurruka don zikirin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam bid'a ne. Wannan kuma magabata waɗanda suka hurce da waɗanda suka zo daga baya na yau duka sun yi waɗannan bayanin. ‘Yan uwa musulmi, ba makawa gare mu mu yi nazari akan wasu abubuwa, mu yi mulahaza akan wasu abubuwa. Mu dubi abin da a cikin waɗannan maulidan na ɓannatoci. Akwai ɓannatoci cikin waɗannan maulidai, manyan-manyan ɓannatoci kuma masu yawa, waɗanda suke haramtattu da waɗanda suke makaruhai, duka suna nan cikin ainihin waɗannan tarurrukan na maulidi. Yana daga cikin muharraman abubuwan ɓanna waɗanda a cikin maulidi akwai tozartar da dukiya, ɓarnar dukiya, ida'atul mali, ana ɓannar dukiya wajen maulidi. ‘Yan uwa musulmiya, za mu gane ana ɓannar dukiya? Wato ana ɓannar dukiya da yawan kunna hitillu, da yawan kunna kendur-kendur, da yawan kunna sa ƙwayaƙwai a zagaye hanyoyi, a zagaye hilayen da ake maulidi gare su. Wasu ma garuruwa sai an ƙawata su gaba ɗaya da hitillu inda 'yan bid'a suka yi ƙarfi. Ko ina sai an ƙawata garuruwan da fitillu, ko ina a zagaye. Wannan ɓannar kuɗi ta, tozarta dukiya ce ga abin da bai da amfani duniya da lahira. Da wato masallatai A cika masallatai da haske da hanyoyi ko'ina. Wasu hanyoyi sai a sa ƙyallaye, ɗinka ƙyallayen nan za a yi, yadi na za a sai a ƙulla, ainihin a yayyanka ƙyallaye a zagaye hanyoyi da waɗannan ƙyallayen. Wato kama idin 'yan al'ada. Ka san idin 'yan al'ada sai sun yi tutoci, sai sun ƙulla ƙyallaye, wanda da ganin ba a ƙulla wannan ƙyallaye ba sai su ce to bana kan sallah ba a yinda. In marece ya yi ba a ga an ƙulla su ba, to ba su da niyyar sallah ran nan. To sun ɗauki wannan ƙulla ƙyallayen kamar ibada. To haka suka yi wajen maulidi. Ka san ɗan bidi'a jagoran shi ɗan bidi'a ɗan uwa dai. Shina hitilluwa ne da ainihin ɗan bidi'a irin shi. A sa kendur kendur ko ina da fitillu ko ina, har ga kabarurruka makabartin ne. Haskakawa aka yi da hitillu makabartin ne. Makabartin ne, har da makabartin ne a ran daren maulidi ana haskaka su da hitillu. Da dai sauran ɓannatoci na ɓanna da tallafa dukiya. Ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allaha kariha lakum qila wa qala wa kasrata su'ali wa ida'atal mali." Hadisin Muslim. Ya ce Allah ya ƙi gare ku, ba ya so gare ku, ƙila wa ƙala, surutu, faɗi banza, faɗi yohi, Allah ba ya so. Annabi ya ce Allah bai so faɗi banza, faɗi yohi, ya ce, tacce nacce, tacce nacce. Allah ba ya so, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ku nisanci majalisayyan nan na tacce nacce. Samari matasa, ku nisance su, ku rinka halartar majalisai waɗanda aka ainihin muzakara ta ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maimakon raya wuraren da za a tacce nace gare su, maganar siyasa, maganganun banza da sauransu. Ku nisanci irin waɗannan wurare. Kai ba ma matasa ba, har da dattijai. Kun san har da dattijai suna da daba ko? Za ka ga dabar dattijai, ga dabar samari. To duk inda ka ga dattijo ga daba, dattijon banza ne. Dattijo kan makaranta an ka san shi, ba daba ba. Saboda haka waɗannan majalisayyan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allaha kariha lakum qila wa qala." Allah baya son qila wa qala gare ku, ya ƙi wannan, bai so, ku nisanta. In Allah bai son abu, me ya kamata ku yi, ƴan uwa musulmi? Ku nisance shi. Saboda haka ku samari ku nisanci waɗannan wurare, kuma dattibai ku nisanci waɗannan wurare. Hakanan cikin abubuwan da Allah bai so, wa kasarata su'ali, kasarata su'ali, yawan roƙo. Yau ka ji yadda mutane suka mai da kansu bambaɗawa roƙo. Kana mutum mai ƙarfi ka lalata kanka ka koma wai roƙo kake yi. Roƙon sun ka kasa shi kashi-kashi. Da wanda zai hito yana bara yana dubika ma kowa, da wanda zai yi bara ga keɓantattun mutane manya-manya, duk dai roƙon na. Da ka roƙi gwamna, da ka roƙi wanda ka biyawa ga hanya, duk roƙo ne. To Allah bai so. Kasaratu su'ali, Allah bai so. Bai son roƙo, Allah bai son roƙo. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ku nisanci bara, ku nisanci roƙo. Ba lalle ne ba kana addini a ce sai kayi bara ko kayi roƙo ko kayi raraka ba, ba daidai ba ne. Ba shi addinin kake hukuntawa ba. Annabawa ba haka suke yi ba, annabawan Allah ba su bara. Akwai waɗanda suka yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya mubaya'a da su cewa kar ku roƙi kowa komi. Mubaya'a da sun, kun san kowane da abin da ya kai mubaya'a da manzon Allah akan shi. To akwai waɗanda suka yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba su roƙon kowa wani abu. Waɗannan an gane su ko da bisa doki suke, bulala su ta faɗi, sai dai su sauko su ɗauki bulala, ba su cewa wani miƙo min. Saboda ga su saba ma mubaya'ar da sun kai da manzon Allah cewa ba su roƙon kowa komi. Roƙo bala'i ne, roƙo kana zubar da ruwan huskarka ne. Eh? Almas'alatu kaddun yakuddu biha rajulu wajhahu. Mutum yana yage huskar shi, yana wahalar da kanshi da ita wannan roƙon.
La yazalu ar-rajul yas'al hatta ya'ti yawm al-qiyamah laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Mutum bai gushewa yana roƙo har ya zo ranar alkiyama, ga huskar shi babu ko tsokan nama ga huskar shi, duk ya kware ta tahi wajen roƙon da ya kai mutane. Daraja ta riga ta tahi. Saboda haka Allah ba ya son roƙo, ‘yan uwa musulmi, ku bar roƙo. Kowa ya biɗi sana'ar da ya kai, a bar roƙo. Roƙo bala'i ne, roƙo musiba ne, roƙo fitina ne. Ka tsaya ga abin da Allah ya azurta ka, ka roƙi Allah ya taimaka maka, ka kame kanka. Man yasta'fif ya'iffuhu Allah. Wanda duk ya nemi kame kai ne, to Allah zai taimake shi ga kame kanshi. Wannan tabbas hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yastaghni yughnihi Allah. Wanda ya nemi wadata ga Allah, sai Allah ya wadatar da shi. Ba wai sai ka tara dukiya ka zama mawadaci ba. Laysal gina an kasratil ardi, walakinnal gina gina nafsi. Ba wai tara dukiya ba, kana da motoci, kana da gidaje, kana da kaza, kana da shaguna, kana da, annabi ya ce ba nan wadata take ba. Walakinnal gina gina nafsi, wadatuwar zuci ita ce wadata. Wanda adda wadatar zuci bai da ko kobo sai shi ka kwanciyar hankali. Saboda hankali ne natsu, ya mai da al'amarin shi wurin Allah. Illa yana shiga shari'a wajen nema saboda al'akhdhu bil asbabi. Wannan shi kuma shari'a ce, ka riƙi sabubba ka nema, ka nema. Amma ga ka dogara ga kowa kuma ga ka dogara ga wani abu. Na uku, wa ida'atal mali, Allah bai son tozartar da dukiya, wanga da ‘yan maulidi ka yi. Ida'atal mali, tozarta dukiya. Kaga an yi yanke-yanke, an kashe shanu. Ka in ka zo inda maulidin na ya yanke gindi, kai, za ka ga cewa akwai ɓarna. Shanu na za a yi ta kakkashewa ga banza da wuri. Kashewa. A yi ta yankan shanu. Wai saboda maulidi. Maulidi. Su ko shehunnai suna nan ƙattin banza. A tara a ba su, maciya amana. Inna kasiran min al-ahbar la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Abinda su shehunnan kai kenan. Cin dukiyar mutane suka yi ta hanyar ɓarna. Ai ba Allah ce ai ba, ba manzo Allah ce ai ba. To waɗannan shanun da suka sa ana kakkashewa, wa ya sa su? Cin dukiya ne bisa ga ɓanna, aikin Yahudu da Nasara ne. Inna kasiran min al-ahbari war ruhban. Da yawa daga cikin malaman Yahudu da malaman Nasara, la yakuluna amwalan nas bil batil, suna cin dukiyoyin mutane ta ɓanna, ba bisa ga shari'a ba. To wannan cin dukiyar ta maulidi ta ɓanna ce, ba bisa ga shari'a yake ba. Ba ya bisa ga shari'a. Mayaudara ne, shehunan mayaudara ne, maciya amana ne. Sai kaga shehi katon banza bai aikin komai illa cin dukiyar mutane. Ya koma kamar fasto na coci. Wanda fasto na coci kai haka shehi kai. Ya zauna sai dai cin dukiyar mutane. Ba sana'a fari ba baki. Ya zauna ya ci dukiyar mutane, ya zauna ya ci kuɗin mutane. Ranar maulidi a yanke, a kawo shanu a tara mai, a kawo raguna a tara mai, saboda ya ci dukiyar mutane bisa ga ɓanna. Ai magana ya ce mu masoya annabi ne, masoya annabi, ƙarya ka kai. Shehi, wallahi ƙarya ka kai, baka son annabi. Na tabbata baka son annabi, shehi, ƙarya kake yi. Ina kake son annabi? To in kana son annabi, annabi ne ya ce kai, yana cikin laziman son annabi biya annabi. To biya annabi ne maulidi. Yana cikin lazimin son annabi nisanta abin da annabi ya hana. To annabi ya hana cin dukiyar mutane bisa ga banna, kai ko kana ci. Kuma har yanzu kana na masoyin annabi. Annabi ya hana bid'a, ya hana. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Annabi ya hana bid'a, kai ko dan bid'a na, kuma kana nan masoyin annabi. Kai dan bid'a ka cewa yana son annabi. To wai wani irin so na ga kai ma annabi? Ba ka biya annabi, ba ka bin sunna tai. Kai dan bid'a ne, abin da duk annabi ya hana shi kake yi, kuma har yanzu kana nan masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam, dan dai ka rena wayon mutane, dan dai ka mai da mutane shanu, ka ci dukiya bisa ga banna, ka kauce ma hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kirkiro ta hanya wadda ba ita ba, kuma ka ce wai har yanzu masoyin annabi ne kai. Ina kai ina son annabi sallallahu alaihi wasallam? Hanyar annabi daban, taka daban. An yi tambayoyin da har yanzu shehunnai sun kasa ba da amsar su. Shehunnai sun kasa ba da amsar tambayoyin da aka yi masu.
An yi musu tambayoyi, wa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum min dhunubikum. In kuna son Allah, ku zo ku bi ni. Wagga ita ce ayatul mihna, ayat jarrabawa. Mutane ne suka ce suna son annabi, sai Allah ya ce to ga tambayoyin da zai masu, ga jarrabawa. Annabi gayya wahal da kai ne, ya ce musu kawai in kuntum tuhibbuna Allah, in gaskiya kuna son Allah, fattabi'uni, ku zo ku bi ni. Abi annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu wanda ya ƙi annabi ka cewa yana son Allah ko yana son annabi? In kun bi ni yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. Ba wai kun yi gaskiya ba, a'a, sai Allah ya so ku tabbas. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah ya gafarta muku zunuban. To sai mu ce ma shehi, son annabi ka sa kana maulidi ko? Kamar yadda ka faɗi da bakinka bisa ga ƙarya. Sai mu ce maka, to wai son ganin annabi kafi Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da sauran sahabban annabi, dan Allah ka yi son annabi? Shin suna son annabi su Abubakar ko ba son annabi? Rayukan su sun ka basuwa don kariyar manzo Allah. Kai mi ka bai don ka kare manzo Allah ko ka kare sunna annabi? Ka ba da rayuwarka, ka ba da dukiyarka, ka ba da lokacinka don ka kare sunnan annabi. Waɗanga da kake ji, Abubakar, Umar, Usmanu, Ali da sauran sahabbai, rayukansu da dukiyoyinsu duk wajen kariyar annabi suke. To wai suna son annabi ko ba su son annabi? Cikin ba su son annabi ne sun ka ba da rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu da komi nasu wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In ka ce a'a, suna son annabi, to alhamdulillah, kai gaskiya, suna son annabi. Lalle tabbas, ko baka faɗi ba, tabbas lalle Abubakar na son annabi, Umar na son annabi. Umar ya taɓa ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, wallahi kai ka hi soyuwa zuwa gare ni bisa ga kowa in ba raina ba. Sai annabi ya ce mai, har yanzu Umar akwai saura, ba ka yi imani ba. Aka jima kaɗan sai Umar ya ce, wallahi yanzu yadda nake ji, ya manzo Allah, na fi son ka bisa ga rayuwa ta bisa ga kowa da kowa, har da rayuwa ta. Sai manzo Allah ce, al'ana ya Umar, yanzu kan ka yi imani. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Sai ka fi sona. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku bai zama mumini sai ya fi sona bisa ga ƴaƴa ne da uwaye ne da dukkan mutanen duniya baki ɗaya, sai ya fi sona bisa gare shi da kai ne, har da kanshi. Annabiyu aula bikum min anfusikum ko? Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya yi cancanta ga muminai daga kawunansu. Annabi ya yi soyuwa zuwa ga muminai bisa ga kawunansu. Kuma annabi ya yi kula da muminai bisa kula da za su yi da kawunansu. Saboda haka, in dai ka yadda da cewa Abubakar na son annabi, Umar na son annabi, Usmanu na son annabi, Aliyu na son annabi, sauran sahabbai su Abdullahi ibn Mas'ud, su Abdullahi ibn Umar, su Abdullahi ibn Amr ibn al-As, su Abdullahi ibn Abbas, su wane ne, su Abu Huraira, su Sa'ad ibn, duk waɗanga balle al-asharatul mubashshiratu bil janna, duk ka tabbata suna son annabi, kuma haka yake suna son annabi. Don muna kyautata zaton kace suna son annabi. To in an kaddara kace suna son annabi, sai mu zo ga tambaya ta biyu, sai mu ce cin cikin sahabban ga shehi wai maulidin annabi? Ba dai son annabi ka sa ka maulidi ba, kuma ka tabbata waɗanga sahabban na son annabi, to cikin su kawo mana ƙwara guda wanda ya maulidi annabi. Waɗanga tambayoyin tun yaushe aka yi su, sun ki ba da amsa har yanzu. Shehi, har yanzu baka ba da amsa ba, ko kana kwana ne? Shehi, in kwana kake, tashi daga kwana, ga tambayoyi nan ka ba mu amsar su. Shin waɗanga sahabbai da tare da annabi suna son annabi? In ka ce eh, to ka yi gaskiya ga amsarka. In ko har ka ce eh, ka yi gaskiya ga amsarka, kuma ka ce son annabi ka sa ka maulidi, sai mu ce to wai tun da son annabi ka sa a yi maulidi, kuma ka tabbata waɗanga sahabbai suna son annabi, to faɗa mana cikin su wanda ya maulidi.
Faɗa mana wai. In ka ce babu wanda ya yi, ka ƙaryata kanka kenan. Ba sai mun ce ƙarya kake ba kenan. Kai ka ƙaryata kanka. Ka ce kana maulidi don son annabi. Ka ce sahabban da a tare da annabi, musamman su Abubakar Siddiq, ka ce suna son annabi. Sannan ka ce cikinsu babu wanda ya maulidin annabi. Sannan kuma ka ce son annabi ka sa a yi maulidin. To yanzu ka ƙaryata kanka ko ba ka ƙaryata kanka ba? Ka ƙaryata kanka, ashe ba son annabi ka sa a yi maulidi ba. Maulidin annabi kuna yi ne don son dukiyar mutane. Cin dukiyoyin mutane ka sa ku maulidi. Cin dukiya, a ci kuɗin mutane. Kun bi hanyar Yahudawa da Nasara. Sannan duk abin da Yahudu da Nasara kai duk kuna yi, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Wani shehi nasu dabirtacce ya kawo ta aya ya ce ta maulidi ta. Wace aya ce kawo? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dhalika falyafrahil mu'minuna, ko? Haka aya take ko? Yace qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ko? Ka ce da falala Allah da rahama Allah. Wa bi zalika falyafrahil, falyafrahu. Wa bi zalika falyafrahu, sai farin ciki da wannan. Yace ayan maulidi ta, shehin zuwa ya ce haka. Shehin zuwa ya ce haka. To wai sai mu yi ma shehi tambaya cikin mufassiri na gabaninmu, mufassirai, masu tafsiri, malaman tafsiri, sai mu ce don Allah wa fassara haka nan. Kana da magabaci ga fassara da kai ko kai ka kirkiro? In kai ka kirkiro, to yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Ba haka Allah ka nuni ba. Kai kayi tafsiri da kai, at-tafsiru bir ra'ayi yana cikin sabubban bata, at-tafsiru bir ra'ayi. To at-tafsiru bir ra'ayi ne yayi da kai ne ya fassara. Ai shi yasa kun ga yana tafsiri sai dai ya riƙa talba don ya fassara abin da ya ga dama. A cika malam ya shahara da ilimi, ya shahara da shegantaka ne. Ilimin wa? Ai abin da ka sa bai ɗaukar tafsirin magabata irin tafsirin Ibn Kasir da sauransu ya fassara, don ya san ba zai bi ra'ayin shi ba, ba zai kawo mutane ra'ayin shi ba in yana bin tafsir. Saboda haka sai dai ya riƙe tasbaha, ya yi ta surutun banza da yi, ya shiga nan, ya kabra wagga aya ga wagga, ya kabra wagga aya ga wagga, ya yi abin da ya ga dama. Jahilai na nan gewaye da shi su Allahu akbar, jahilan banza da yi. Ba san da addini mai daga baba. Ai ba tafsirin na aka yi musu ba, shegantaka ta aka yi musu. Ai ba tafsir ba ne. Amma har yau sun kasa ganewa. Ai mallam in ya zo tasbaha ɗaya ka riƙa. Tasbaha ɗaya ta yi ka riƙa. Amma fassara wadda ya ga dama yake yi. Ai ko da za ka riƙa tasbaha ba ka riƙa littafi ba, amma fassara ka ga ta saba ma fassara magabata. Fassara, amma ka bi fassarar magabata ko ba ka riƙa littafi ba. Amma ba ka riƙa littafi ba, kuma ka bi fassara, kana fassara taka ta ra'ayinka. Kaga kana fassarar Qur'ani, Alqur'ani na la'antarka. Daga cikin waɗannan ɓannatocin da aka yi wajen maulidi, akwai keta alfarman masallatai. Ana keta alfarman masallatai ko ba a ketawa? Eh? Ta hanyar ƙazantar da masallatai. Za ka ga duk masallacin da an kai maulidi an ƙazantar da shi. Ga ledodi nan, ga soɓo nan, ga mi, duk an lalata masallacin. Da yawan surutu da aka yi ciki, yaya, wanda a cikin masallatai ba a son wannan yayan. Ba shi yiwa da wuya masallacin da aka maulidi gare shi ka iya rayar da wani abu na addini ciki, ko sallar nafila, masallacin da aka maulidi ba ka iya yi, saboda ba a barin ka hankalinka ya natsu ka gane abin da kake yi. Ba ka iya sallah ciki, ba ka iya zauna ka yi zikirin Allah a ciki na sunna. Daga cikin ɓannatocin da aka yi, akwai hitan mata ba bisa ga hita ta musulunci ba, mutabarrijat, mata su hito cikin kwalliya, kwalliya ta jahiliya. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula.
To akwai tabarrujul jahiliyatul ula a cikin maulidi. Za ka gane su mata sun fito da kwalliya irin ta jahiliya, ba irin ta musulunci ba, ba irin hijabi na musulunci ba. Sai shehi ya zo ya zauna ana mai herheta, marheci, wagga ta riƙa marheci, wagga ta riƙa, ana mai fita. Ana ma shehunai ko ba a yi? Sannan akwai garwayen maza da mata, cuɗanya. A hilin maulidi ana cuɗanya maza da mata ko ba yi? Akwai shaye-shayen daga. Ka zo wurin maulidi in baka ji ƙaurin daga na tashi ba. Saboda akwai abin nan baraden sunna wajen maulidi, ba su komi bayan ƙunar daga. Wi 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 ɗaya kajin tana tashi. Wai maulidi annabi na aka yi waɗannan kasan sun ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Bagiran da ba a amince ma ko wata alfasha wurin, saboda shaidannu, su shaidannu abin da ka kai su maulidin saboda waɗannan ɓannatocin da ake. Za a ga matasa suna zuwa su cika wurin saboda abin na ba su shawa. Yawa musulmi, daga cikin ɓannatocin da aka yi wajen maulidi akwai waƙoƙi, waƙoƙi, akwai waƙe-waƙe. Wa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami. Wai fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Wai baiwar duniya da ta lahira suna cikin baiwar annabi, ba baiwar Allah na ba. Fa inna min judika ad-dunya wa darrataha, duniya da kishiyar duniya, lahira kenan. Min judika suna cikin baiwar ka ya kai annabi, ba baiwar Allah ta ba, baiwar annabi ta, kuma wani abu ne daga cikin ma. Min judika, min tab'idiyya ce, suna cikin baiwar annabi, ba iyakar baiwar annabi kenan ba. To wanga mi ya rage ma Allah? Wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, kuma ilimin lauhu, al-lawhul mahfuzuha, wal qalami, da alqalami wanda Allah ce rubutu. Wa min ulumika, wani abu ne daga cikin ilmin mukan ka ya kai annabi. Shin nan an raga ma Allah wani abu? Ha? Wai don annabi an ka zai ce zaka je wai jahilan mabarata ko babu don wanda mun ka rakko duniya. Wa kun ka rakko duniya jahili? A baya so zaka don wanda aka rakko. To wa ka rakko annabi ka rakko, to ya koma mi ka tsaye da kai mace gumi ba. Shin ɗan rakiya in wanda an ka rakko ya koma me ka tsaya yi? Sai ya koma inda ba tsegumi ya tsaye da shi ba. Don wanda an ka rakko duniya, wa an ka rakko duniya jahilin banza. Allah ya halicci duniya da lahira da don mutane da aljannu don su bauta ma. Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. An halicce ka duniya, an kawo ka duniya don ka bauta ma Allah. Ka ce wai rakkuwa rakiya kai wa ka rakko. Haka kake jin waɗannan jahiliya suna ta ana ta waɗannan waƙe-waƙen, ana waƙe su ko dattijai da rauna suna rangaji, Allahu akbar, Allahu akbar. Su ko jahilai yara suna ta suna kowa wurin maulidi, ana can daga na tashi, ana ɓace-ɓace da menene duk ana ji. Hai, kun ga an mai da addini wasa. To akwai waƙoƙi da ake yi da ainihin abubuwa masu faranta rai na bushe-bushe da kiɗe-kiɗe. Sai a ɗora kiɗin tambura, a ɗora kiɗin abin nan bandiri, a kiɗa bandiri. Duk 'yan bidi'a suna yi, kuma duk cikin addini yake, kiɗe-kiɗe wa cikin addini. Ka taɓa jin annabi ya kiɗa? Sahaba annabi sun yi kiɗa? Duk wanda ka je yana kiɗa, to wannan maciyin amana ne, ba addini yake so ba, kuma ba annabi yake so ba. Cikin addinin da manzo Allah zo babu kiɗi ba waƙa cikin abin da annabi ya zo da shi. Da sauran abubuwa waɗanda suke ɓata ɗabi'un al'umma. Daga cikin waɗannan ɓannatocin akwai karatun Alƙur'ani ba bisa karatu na shari'a ba. Sai ka ji ana karatun Ƙur'ani kamar ba Ƙur'ani ake karantawa.
Kamar waƙa. Ba a kiyaye dokokin Alƙur'ani. Kuma lokacin da ake karatun Alƙur'ani nan lokaci ne na yaya da surutai. Alhalin abin da as sunna ga karatun Alƙur'ani, wato ta kasance ana karatunta da bayyana halin baƙin ciki da tsoro a cikin ranka. In kana karanta Alƙur'ani, kai kamar mai kuka, ko da baka zama mai kuka ba. Sashen mutane masu maulidi sai su buɗe majalisinsu na maulidi da karatun wani abu na Alƙur'ani, da shi ake buɗe fage, da karatun Ƙur'ani ake fara, in ma a sa kaset ko a samu wani ya zo ya karanta wasu ayoyi. Da an gama wannan karatun na buɗewa ne, sannan a shiga ga karatun kissan maulidi, maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daɗa abin da an ka ga dama shine ake kawowa. Ga wanda ya fara yin maulidi, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, a yi faɗi banza faɗi yoyi. Sannan daɗa bayan an yi kisan maulidi, sannan a shiga waƙoƙi, ƙasidodi waɗanda suke masu ɗaukar hankali, masu jayo hankali. Saututtukan masu saurare suna ɗaukaka da jin daɗin abin da aka yi. Daɗa bayan an gama wannan, sai a juya zuwa ga wuraren wasanni, sai a yi wasa da karaman masallaci, a wulaƙanta masallacin, a koma can wurin da za a yi shaye-shaye da sauransu. Duk waɗannan kishiya abin da Annabi ya sifanta muminai da shi ne, kishiya abin da Allah ya sifanta muminai da shi lokacin da suka saurari magana Allah. Bagiren da Allah yake cewa, "Wa idza sami'u ma anzalallahu, wa idza sami'u ma unzila ila rasul, tara a'yunahum tafidu min ad-dam." Haka aya take. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam. Wa idza sami'u, mu'minai idan sun kaji, ma unzila ila rasuli, abin da an ka sabkar zuwa ga manzon Allah, tara a'yunahum, sai kaga idon su tafidu min ad-dam'i, suna zubar da hawaye. Kaga karatun Alƙur'ani, in dai karatun ƙwarai ne, sa zuciya baƙin ciki yake, kuma ya sa ainihin ido ya zubar da hawaye. Amma kaji ana karatun Alƙur'ani ana kuwa, ana yaya, ana hargowa, karatun Alƙur'anin ba bisa ga shari'a ba, masu sauraren ba bisa ga shari'a ba, ba Ƙur'ani ya kawo su ba, kawai dai abin da ya kawo su maulidin Annabi, a yi ɓannatoci, a yi waƙe-waƙe, a yi shaye-shaye, shi kenan, shi abin da ke kai su. Saboda haka muna kira gare ku, musamman sarakuna da gwamnati, shugabanni, wagga bid'a bai kamata suna hadda ba hadda hutu aka bai ba na maulidi. Saboda an yi cakuɗan maza da mata yana cikin ɓannatocin, haɗuwar maza da mata cuɗanya yana ciki, suna nan. Sannan in kuka duba yanzu bid'a ba da hutun maulidi da ba da hutun sabuwar shekara ta musulunci, jahilan shugabanni suka kirkiro. Jahilan shugabanni. Ka san yanzu in aka samu shugaban ƙasa wanda ya san sunna, wanga hutun duk kashe shi ake yi. Ba hutun maulidi, ba hutun sabuwar shekara. Dama masu koyi da Kiristoci na, mallamai masu ayi koyi da Kiristoci. Wai tun da ana ba da hutun sabuwar shekara na shekarar abin nan miladiya, wai su ma shekarar hijiriya a ba su. Ka gani, sai ka ce duk abin da an kai ma Kirista sai an yi maka dan ɗaya kana lalatacce. Duk abin da Kirista ya sai ka yi. Duk abin da kahiri ya sai ka yi. To ina an ka samu dalilin ba da hutun sabuwar shekarar musulunci? Shugabanni, ku sani cewa akwai jahilci cikin wannan. Saboda haka wannan hutun ku yi ƙoƙari ku kashe shi. In ba ku kashe shi ba, nan gaba in Allah ya kawo wanda ya san sunna, wanda ya san addini, ya zan shugaban ƙasa, wallahi kashe shi za a yi. Hutun sabuwar shekarar musulunci kashewa za a yi. Babu shi cikin musulunci. Hutun maulidi, hutun bid'a, kashe shi za a yi. Don haka muna kira tun yanzu gwamnoni su yi amfani da ƙarfinsu su kashe wannan hutun. Babu shi cikin musulunci.
Ko ba musulunci sun kawo aiki ba, biɗa sun ka taimaka ma, sun yi ma musulunci banna, sun ci amanar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ci amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ci amanar Alqur'ani. Wanga maulidin, ku gwamnoni ku yi ƙoƙari ku kashe shi. Wallahi in ba kashe shi ba, sai Allah ya tambaye ku ranar alkiyama. Misa kuke ba da shi? Misa kuke yin shi? Wacce ku yi? Ina addini ya ce haka nan? Hutun maulidi biɗa ne. Saboda haka ku gwamnoni kuna da ikon kashewa, ku kashe. Shugaban ƙasa in ya ji ya kashe, babu shi cikin musulunci. Shugabanni, ku kashe wannan, bai cikin musulunci. Ba maulidi, ba hutun sabon shekara, ba hutun maulidi, babu maulidin. Don haka kuɗin da gwamnati ke hiddawa a kashe don maulidi, wallahi cin amanan musulunci na suke yi, suna cin amanan addini, ba cikin musulunci. Amma abin mamaki, akwai shekarar da an ka hidda kuɗin maulidi, har da Ahlus Sunna sun gaji suna karɓa, har da Ahlus Sunna, saboda lalacewa. Ahlus Sunna ya zo wai shi ma kuɗin maulidi zai karɓa. Maulidi, kai ka zo ka hau minbari ka ce maulidi Annabi da ana, kuma a hidda kuɗin maulidi kuma ka je ka karɓa, don ɗaya ka lalace. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnatoci gabaki ɗaya, gwamnatin tarayya da gwamnatoci na jihohi, muna kira zuwa gare su su kashe maulidi. In ba su iya kashe shi, to su kashe taimaka mishi. Ga ku taimaka mishi, ga ku taimaka, ga ku sa gudunmawarku. Duk wanda ya taimaka ma biɗa, to haƙiƙa ya shiga cikin la'ana Allah. La'ana Allahu man awa muhdisan. Allah ya la'ani duk wanda ya taimaka ma biɗa, ko taimaka ma biɗa, Allah ya la'ane shi. Saboda haka muna kira gare ku gwamnoni, muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah, ku kashe wannan biɗa, ku yi ƙoƙarin kashe ta. In babu ku kashe ta ba, to ga ku taimaka mata, ku yi bakin wanda kuke iyawa. Duk ku taimaka mata ta hanyar ba da hutu. Da mun ji ka ce hutun maulidi, to mun san ɗan banza kake, wallahi ɗan banza kake. Kace hutun maulidi wa kawa musulunci kawa? A musulunci babu. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kashe. Sannan muna kira zuwa ga gwamna, wannan namu ne, nasiha ce wadda muka yi ma juna. Akwai wani abu da na ji, in gaskiya ne, in gaskiya ne, in tabbas ne haka ne, cewa duk wanda adda kira sai an kirkiro mai ya ba da kuɗi na shekara 200,000. Haka ne? To wannan harajin gaskiya zai kawo cikas gare ku, muna tabbata muku da wannan. Ku yi ƙoƙari ku kauce ma wannan. Ku nemi kuɗi ta ba wannan hanyar ba, akwai hanyoyin neman kuɗi da yawa. Amma dai kai abin da kake ci ma lalura na gare ka, a ce kana cikin gidanka in shekara ta yi sai ka ba da 200.
Gidajen gwamnati waɗanda aka sai su.
Ha?
Gidajen gwamnati waɗanda aka sai su.
To suna za a ba da? To gidajen gwamnati ne ko waɗanda an ka sai su za a biya ma wannan harajin. Amma kai da gidanka ba za a ce ka biya haraji ba ko? To ban san yadda abin yake ba, amma dai in haka ne din, wannan nasiha ce, nasiha ce zuwa ga ainihin shi gwamna ya ji tsoron Allah. In haka ne, to akwai lalura, kuma mutane za su cikin lalura. Wani gida ne ɗaki biyu a ciki. In dai haka ne, amma ina wada wancan ya ce ne cewa waɗanda a cikin gidajen gwamnati waɗanda an ka saida, to ko saida maka an kai, kaga ya zan naka aiko. O dama ana bada manyan gidaje na gwamnati. To gonaki irin na manya haka. Eh, to muka to eh to gonakin manya ko? Eh, to gonakin manya na kiwon shanu da kiwon kaji da sauransu. To wannan da dama saboda suna da hali, amma dai talaka kam, mai gidan da bai hurta miliyan 3 ba, a ce duk shekara ya bada 200,000, kaga an wahalar da shi. To a dai abin da talaka zai ji sauƙi. Eh, muna roƙo a yi abin da talaka zai ji sauƙi. Ba faɗa muke yi ba, amma dai kun san babu wanda ya samu sa'an mu. Ni dai babu wanda ya samu sa'a ta kamar Ahmad. Abinda a samun sa'ata da yayi, kiran mu yayi gani ga Malam Kabiru Binji, ga Malam Murtala, ya ce duk abin da an gani wanda aka kamata a yi musu nasiha a yi. To akwai wanda ya kwashe maka ƙawahu kamar wanda ya ce maka haka? Kwashe mana ƙawahu ya yi. Saboda haka sa'an mu ya samu. Ya ce duk abin da an kai wanda mun ka ji ba daidai ba ne, mu yi nasiha. Kun gane ko? Saboda haka sa'ad da gwamna ya samu tamu kenan. Don haka mu muna mishi fata alkhairi, kuma duk abin da muka gani wanda ba daidai ba muna mai nasiha din. Shi yasa kuka ji mun matsa akan matsalar tsaro, cewa a yi ƙoƙari a bi matakin da ya dace game da matsalar tsaro. Ba cin mutunci ba, nasiha. A bi matakin da ya dace game da matsalar tsaro, saboda abin ya yi ƙamari, ya kai inda ya kai. Yanzu nan Dange an ce 'yan gudun hijira suna nan cike da garin Dange. Haka ne ko? Wani yake ce min akwai wani gari can Dakalo cikin Dange. An zo an kama mutane, an kashe wasu, an kwashe wasu, an tai da su. Dakalo kuma sun baro garin dole. Kila akwai wanda suka san Dakalo ko? Ta Dange. Dakalo cikin ƙaramar hukumar Dange. Ci wannan garin an zo an kwashi mutane, mutanen garin dama shirye suke. To sun ji labarin ɓarayin suna tahe, sun je sun kwakwanta, su yi musu kwanton bauna. Ashe saboda suna tare da 'yan iskan ga informer, sai sun ka ba da labarin wannan hanyar an kwakwanta gare da, sai suka canza hanya. Sannan na suka shigo sun kai wa gaban da suka yi. Amma shirye na suke da su fa. Don haka muke ce muku bai kamata ba namiji ya zauna yanzu ba shirye ba. Kowa ya zan shirye, kowa ya biɗi makami wanda zai riƙa ya kare kanshi, ya kare iyalin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani yake ce mishi in mutum ya zo ya ce in bashi dukiya ta, Annabi ya ce gakka bashi. Ya ce in ne yaƙe ni, Annabi ce ka yaƙe shi. In ya kashe ni, Annabi ce ka zan ɗan aljanna, ka yi shahada. In ka kashe shi kuma kai ka samu lada, ka yi jihadi. Ashe kaga bai kamata mutum ya zauna kwance ba har a zo a kashe shi ba. Ya kamata ya samu abin da zai riƙa don kare kanshi da iyalin shi. Man qutila duna dinihi fa huwa, wanda aka kashe wajen kariyar rai ne ko kariyar dukiya, ya yi shahada. Saboda haka muna nasiha ga gwamnatoci baki ɗaya, kowa ya ja ɗamara. Waɗanga 'yan ta'adda ya kamata a ce an gama da su cikin ɗan lokaci. Kuma wuraren da suke fa, an san wuraren da suke. Wannan shine abin da abin mamaki, a ce ba a san inda suke, an san inda suke. Musamman dai shi Turji, an san inda Turji yake. In kuna so ku san inda Turji yake, akwai mallamin da ya ce cikin wata guda ya yi zuwa uku wuri nai. Mallamin addini na. Saboda ku jami'an tsaro, in ba ku san inda Turji yake ba, ku nemi wannan mallamin ya kai ku wurin shi. In har kun kasa ganowa ku da irin bayananku na sirri da kuke samuwa duk ba ku gano ba, to ga mallamin addini ya yi zuwa uku wurin Turji, ya gwada muku shi. In ko tsoro ne kuka, kuce tsoron shi kuka yi. An san inda Turji yake ko ba a sani ba? Dogo Gide an san inda yake ko ba a sani ba? Wane ne aka ce an kashe? A Halilu Sububu ko? Amma su irin su Kacalla duk suna nan ko? Su Ado Aleru. Ado Aleru duk suna nan. Ɗan wa? Ɗan Sadiya, ɗan 'yar banza Sadiya. Ko da yake ba mu sani ba ko 'yar banza ta, ko ta kirki ta, Allah ya ba mugun ɗa. Dan yana yiwa mutumin kirki Allah ya ba shi mugun ɗa ko? To ba mu san wadda take ba. Akwai Duna, duk cikin waɗanga 'yan ta'adda duk suna nan. Kuma duk an san inda suke.
Saboda haka muna kira ga mahukunta su yi ƙoƙari su kama waɗanga, su kai farmaki inda aka kai farmaki. In abu ya kai inda ya kai, to a ba kowa bindiga. In sojojin ba ku iya ɗauka a hukumce, a gwamnatance, to ku ba kowa bindiga, kowa ya zan sojan kai ne. In ya so a ce ga da za a shiga daji, ku gani akwai wanda bai zuwa? Illa waɗanda a tsofaffi sai su zauna su yi addu'a. Ko ba haka ba? Mu duk da mu za ana, amma sai a aje mu mu yi addu'a. Saboda ba mu iya gudu, ba mu iya biyar ɓarawo. Amma dai muna hita a tai tare da mu, addu'a za mu tsaya mu yi. To don haka a shirya kowa ya hita, kowa a bashi bindiga, duk mai iya riƙa bindiga a bashi. Kuma muna iya riƙa bindiga. Illa dai to mafaɗa abba mu iya yi. Ba a iya koro mu mu tsere, ba mu iya kora mu a mutum wanda muka kora. Shi ba mu iyawa. Amma dai insha Allah in aka ce hita za a yi, duk muna hita. Saboda haka gwamnati ta ba kowa bindiga, kowa ya zan soja, a gani mai rabon ganin baɗi ya gani. Wanda kuma lokaci ne lokaci ya yi, an san abin da ya sa ya tahi. Wannan alkhairi ne insha Allah. Amma dai a ƙyale haka ana ɗauki ɗai ɗai ɗai, wallahi ba ta yi ba. A shiga ga wanga gari a ce an ɗauki mutum 30, wanga gari an ɗauki mutum 50, eh? Ku ji garin Dakalo mutum 50 da wani abu aka ɗauka, 50 da wani abu. Garin Dakalo, gari ƙarami. Kaga an halaka wannan garin ai. Kamar yadda ka ji ga wanda yake masanin wurin, sun ce ga abin da aka ba su, mutanen garin suka ce a'a, su dai haɗe, su haɗu dai inda za a haɗu da su. In don kuɗi ba za su ba su kuɗi ba, su haɗu inda aka haɗuwa da su, in har gaskiya ne wanda ya faɗa min abin da ya cike. Allah ya shirya da mu. Dama lokaci ya tafi, tun kamin in hito na san lokaci ya yi. Sai dai abin da abin kira shine masu wa'azi kamin lokacin huɗuba su rinka hawa da wuri, don wani bi in mutum ya ɗauko wa'azi ban so in kace shi. Ina sauraren abin da yaka faɗi, ban so in kace shi har in yi jinkiri wajen hitowa. Saboda haka masu abin nan karatu, masu wa'azi kamin huɗuba su rinka farawa da wuri, ko da lokaci zai yi an kai ga gabar da ko da sun tsaya babu wata matsala. Allah shi fahimtar da mu ya gane da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، بعدما علمنا أن من لازم محبة النبي صلى الله عليه وسلم اتباع أمره واجتناب نهيه، وعلمنا أيضا أن إحياء الاحتفالات لذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم بدعة، كما بين أهل العلم من السابقين والمعاصرين. إخوة الإسلام، لا بد لنا من ملاحظة ما في هذه الموالد من المفاسد المحرمة والمكروهة. فمن المحرمة إضاعة المال، بكثرة الوقود في المساجد والطرق وإيقاد الشموع والمصابيح في الأضرحة وكل ما إلى الإسراف والتبذير. وفي الحديث: إن الله كره لكم قيل وقال وكثرة السعال وإضاءة المال. رواه مسلم. إخوة الإسلام، إن من هذه المفاسد انتهاك حرمة المساجد بتقذيرها وكثرة اللغط فيها، فلا يكاد يتيسر لأحد إقامة شعائر الله في مسجد يعمل فيه مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ومنها خروج النساء متبرجات مع اختلاطهن بالرجال إلى حد لا يؤمن معه وقوع الفاحشة، وناهيك ما يكون من البغايا وتطلبهن الفاحشة جهارا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إخوة الإسلام، إن من هذه المفاسد استعمال الأغاني وآلات الطرب على الوجه المحرم بالإجماع، وغير ذلك مما يفسد أخلاق الأمة ويبعث في نفوس الشباب روع العشق والميل إلى الفجور. ومن هذه المفاسد قراءة القرآن على غير وجه مشروع، فيرجعون فيه كترجيع الغناء غير مرائين فيه ما يجب له من الآداب، وفي وقت اللغط. والسنة في تلاوة القرآن أن تكون بحزن وخشوع. قال صلى الله عليه وسلم: اتلوا القرآن وابكوا، فإن لم تبكوا وتباكوا. وبعض الناس يفتح مجالس المولد بقراءة شيء من القرآن، ثم يشرع في قراءة قصة المولد، مولد النبوي، ثم يأخذ في الغناء بقصائد الغزل، فترتفع أصوات السامعين بالاستحسان، وينقلب إلى مجلس اللهو وعبث بكرامة المسجد، وكل ذلك ضد ما وصف الله المؤمنين عند سماع كلام الله، حيث قال: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Mun yi wannan huɗuba kuma ta watsu insha Allahu. Abinda muka so a gwadi waɗanda ainihin ba su yadda ba, muna so daga nan zuwa watan ga ya ƙare su shirya muƙabala ta maulidin ga. Abinda muka so kenan. Kun san hadda sarakunan gargajiya zuwa maulidi suka yi. Sarkin gargajiya maulidi yaka zuwa. To, kun san tun yanzu sun fara mana shegantaka ko? Yau nawa muke ga wata? Watan musulunci nawa yake yau? A? Watan musulunci yau 6 ko? Ba Asibi ya ƙare ba? Asibi ya ƙare. To, in Asibi ya ƙare yau 6 kenan. Amma na sarkin gargajiyar Sokoto yau abin da yake cewa yau 5.
Don abin da suka ce ran Attanin yake 1 ga wata, ran nan masarautar gargajiya ta tsaida. Sun tuttura. Masarautar gargajiya ta tsaida ranar Attanin matsayin 1 ga watan Rabiul Awwal. Abin da suka tuttura mutane kenan, ni ma an tura min. Wanga hukunci sun yi shi ne tun ainihin ranar Asibit suka yi hukuncin. Tun ranar Asibit suka tuttura wanga saƙon cewa majalisar sarkin gargajiyar Sokoto ta tsayar da ranar Attanin matsayin 1 ga watan Rabiul Awwal. Kun gane ko? To kun ga wannan wata na 'yan gargajiyar Sokoto ne. Sarkin gargajiyar Sokoto majalisa ta ta tsaida, babu ruwanmu da wannan. Mu a gare mu yau 6 ga wata na musulunci, ba na sarkin gargajiya ba. Sarkin gargajiya ai ka bar wahalar da kanka, ka san ba bin ka za mu yi ba. Ba mu bin ka, in ba ka barin ɓata wata ba mu barin gyara shi. Duk sadda ka yi ta'addanci ga wata sai mun gyara. Kuma in kai yadda mun ka ta yi haka har zuwa azumi mun kai sallah ba tare da kai ba, wallahi mun shakka za ta ja kasari. Don za ka gane cewa mutane ba kai suka biya ba. Lokaci zai zo sai ka gane ba kai ake bi ba. Da kai da malamanka 'yan gargajiya, 'yan hwada, waɗanda sun kasa tsayawa a yi magana da su, mallamanka 'yan hwadarka sun kasa tsayawa a yi magana wata, kuma ba su iyawa har abada. Wa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas. In ba ku tsaya kuka yi muƙabala da mu ba, ba iya yi za ku yi ba. Wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Ba ku yi ba can baya, yanzu ba ku iyawa. Amma in kuna iyawa, bismillah. A sa rana mu zo mu zauna da ku inda aka ce babu wanda adda ikon in an ka ga wata yayi azumi sai sarki ya faɗi. Inda Allah ya ce ko annabi. Inda Allah ya ce sai sarki ya faɗi ganin wata sannan kowa ka azumi. Ku zo mu zauna a gwade wannan wurin. Kun kiya, ba ku iyawa. Yanzu 'yan sarki, mallaman hwada ba su ko son ai magana wata. Yanzu sun fara cewa a su daidai muke, mu daidai muke. Ƙarya suka yi, sun ga ofari ne. Bane sun ha gani wahala suka jiya. Shi yasa suka dawo cewa a bar kowa da nashi. To mu ba mu barin ku da naku. Namu muka ɗauka kuma mu ce ku ba daidai kuke ba. Ba mu barin ɓanna. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya.